A jiya mun tuƙe karatunmu ne a aya ta 44 a suratu Yasin, yau kuma za mu tashi ne a aya ta 45 inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa iza qila lahum ittaqu ma bayna aydikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari ya ce wa iza qila lahum ittaqu ma bayna aydikum. Idan aka ce ma mutanen Makka ko kuma mu game ga jinsin ɗan adam ga baki ɗaya, domin ɗan adam ya kasance mai yawan jayayya ga abin da ya shafi addinin musulunci. Wa iza qila lahum ittaqu ma baina aydikum, idan aka ce musu ku ji tsoron abin da yake gabanku, ku kiyaye shi, wa ma khalfakum, da kuma abin da yake bayanku, la'allakum turhamun, la'alla ku da za a yi muku rahama. Sai mutane su kau da kai su ki karɓawa ga wannan kiran. Malaman tafsiri suka ce menene wannan ayar ke karantarwa? Domin a cikinta an ce ittaqu ma baina aydikum, ku kiyaye abin da yake gabanku. Menene yake gabanku din? Wa ma khalfakum, da kuma abin da yake bayanku. Menene bayan ɗan adam? Nan malamai suka yi zantutuka masu yawa. Ɓangaren malamai wanda daga cikinsu akwai Abdullahi ɗan Abbas, habarul umma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rungumo shi ya ce Allahumma allimhu ta'wila, ya Allah ka sanar da shi fassara Alkur'ani. Abdullahi ɗan Abbas tare da sauran malamai masu yawa suka ce ma baina aidikum, abinda ake nufi da abin da ke gaban ɗan adam shine rayuwar lahira, domin ita yake fuskanta. Wa ma khalfakum, abin da ke bayan ɗan adam shine rayuwar duniya. Wato ɗan adam yana tsakanin rayuwa biyu ne, rayuwar lahira tana a gaba gare shi, ta duniya kuma tana a baya. Har ma wasu malamai suka siffanta wannan da cewa ɗan adam yana tsakanin rayuwar lahira da rayuwar duniya. Rayuwar duniya tana baya gare shi, tana kora shi, yana gudu gaba, yana kusantar lahira. Kwanci tashi kwatsam sai ya waye gari a cikin kabarin shi. La haula wala quwwata illa billah. To a bisa wannan fassarar, ma bayyana aidikum shine rayuwar lahira, wa ma khalfakum, abin da yake bayan ku kuma shine wannan rayuwar ta duniya. Bangaren malamai suka yi wata fassara wadda ba wannan ba. Suka ce ma baina aidikum, abin da yake gabanku, suka ce a duniya, duniya ita ce gaba. Wa ma khalfakum, abin da yake baya shine lahira. Wannan fassara ce ta wasu daga cikin malamai. An ce mutane su kashe wayoyinsu. Ikum, wasu malamai suka ce rayuwar duniya, wa ma khalfakum kuma suka ce rayuwar lahira. Menene hujjar su ta faɗi wannan maganar? Suka ce abin da yake gabanka shine abin da kake da ilimi akan shi ko? Kuma shine abin da ba sai an baka labari ba. Amma abin da yake bayanka abu ne wanda yake na gaibi gare ka, baka gane shi. To rayuwar duniya ita ce ɗan adam koyo shi yake gani. Rayuwar lahira kuma fake take gare shi, tana daga cikin ilmul gaibi. Don haka ma baina aidikum, rayuwar duniya da kuke gani, wa ma khalfakum, rayuwar lahira da baku gani. An fahimci wannan fasarar? Ɓangaren malamai suka ce a'a, ma baina aidikum ai ma zahara lakum, duk wani abu da ya bayyanu gare ku ana kiran shi ma baina aidikum. Wa ma khalfakum kuma shine ma khafiya ankum, abin da ya boyu gare ku. Kun ga dukkanin waɗannan fasarorin suna da kyau, babu wata fassara wadda bata dace da wannan ayar ba. Wasu malaman suka ce a'a, ma baina aidikum ai ma madha min ajalikum, abin da ya shuɗe na ajalinku.
Wa ma khalfakum shine ma baqiya minhu. Menene fuskar wannan fassarar? Suka ce abin da ke gabanka kana da ilimi a kan shi, abin da ke bayanka ko baka da ilimi a kan shi. To ma madamin ajalika kana da ilimi a kan shi. Dan me yanzu idan aka tambaye ka shekarar ka nawa, abin da ya shuɗe ne ko? Sai ka ce shekara ta 20 ko shekara ta 30 ko 40 ko 50. Sa'annan da yawa daga cikin abubuwan da suka shuɗe ka san da su, kana iya ba da labarinsu. Amma kuma abin da ya rage na rayuwar kafa, za ka iya ba mu labarin abin da za ka yi gobe? Ka ga ɓoyayye ne gare ka. Za ka iya ba mu labarin yaushe za ka mutu? Da zan tambaye ka shekarar ka nawa, za ka ba ni amsa. Amma idan na ce shekara nawa suka rage maka, ka ga baka da ansa. Wannan abin ɓoyayye ne gare ka. Don haka shi ne wa ma khalfakum, abin da ke bayan ka wanda yake baka gan shi ba. An fahimci wannan? To duka waɗannan fassarorin guda huɗu daidai ne. Kun ga yadda Alkur'ani yake, zance ne ƙwara ɗaya, amma da yawa akan iya samun fassarori daban-daban su zo su dace da wannan zancen. Don shi ne za ka fassara ƙur'ani da wannan fassarar, kuma gobe ka samu wata fassara wadda ta dace a nan, jibi ka samu waccan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utitu bi jawami'il kalim, bi jawami'il kalim. Ya ce an bani zance gajere wanda ke tattare da ma'anoni daban-daban, shine Alkur'ani. A duk lokacin da ka ɗauki aya ɗaya ka fara tafsirinta, sai ka buɗe tafsiran malamai daban-daban. A ɗauki aya ƙwara ɗaya a yi ta tafsiri, a yi ta faɗaɗa bayani, sai a cika mujalladi ma da ayar ƙwara ɗaya. Wata ayan ka ɗauka a ja a ja, ƙarshe dai sai malami ya gaji ya ce wallahu a'alam. Saboda gulbi ce ko kuma teku ce, duk inda ka shiga, ta inda duk ka shiga, ba za ka iya kai ƙarshen shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To ɗan adam na da al'ada, idan aka ce mishi ya kiyaye abin da ya rage mishi na rayuwa, sa'an nan ya yi istighfari ga abin da ya wuce na rayuwar shi, ko kuma ya kiyaye rayuwar shi ta duniya, ya yi aiki na gari domin samun sakamako na gari a gobe kiyama. Idan ya aikata haka, la'alla koda zai samu rahama, sai ya kawar da kai. Jawabu sharɗi nan, domin iza harfu sharɗi ce. Jawabin sharaɗi a nan shine a aradu, sai suka kawar da kai lokacin da aka faɗa musu wannan. Wa iza qila lahum ittaqu ma bayna aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Menene jawabu shart? A aradu, sai suka kawar da kai. Me yake nuna wannan jawabin? Shine ayar da za mu karanta a gaba. Wannan kuma al'ada ce ta ɗan adam, kawar da kai, musamman ma kafiran Makka waɗanda sun yi ƙauri a cikin kafirci, musamman har wasici suke ma junansu: la tasma'u li hazal qur'an wal fihi la'allakum taglibun. Idan baƙo shigo a cikin garin Makka ko kuma baƙi, sai a yi musu wasici: kada ku yi sauraro ga Qur'ani. Idan kuka yi haka, kuka kau da kai gare shi, tabbas za ku samu nasara ga Muhammad. Zai gaji, dole ya daina idan ya gabai da mabiya. Wani lokaci wani mutum daga ƙabilar Gifar ya sauka a garin Makka, ya samu kafirai suna masu tsananin bijirewa ga karanta Ƙur'ani, ko an kira su ba su karɓawa, yaya suke su sa hannayensu a cikin kunnuwansu su tushe. Yana shigowa, da yake shi wani irin shahararren mawaƙi ne, sai suka ce mishi to akwai fa wani baƙon mutum ko kuma wani mahaukacin mutum da yake a cikin wannan garin. Wannan mutumin yana kiran mu mu daina bauta ma iyayen gijinmu, wai mu bauta mu na Allah shi kadai, shi ya ɗai ya cancanta a bauta mishi. Suka ci gaba da dai mishi wasicin da suka saba wa sauran mutane. Ya subhanallah. Suka ce idan ka saurare shi, lalle idan ka sake ka saurari wannan mutumin, ba mamaki hikimar zancen shi ta ɗibe ka, ka riƙe addinin shi. Abu Zar ya ce, cabɗija, yau akwai wani mai hikimar zance ma wanda ya fi ni, wanda zai iya faɗa mini zancen da ni ba zan iya yin wanda ya fi shi ba? Ya ce sakamakon haka ma sai na saurari zancen. Ya je ya tsaya gon Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya karanta Ƙur'ani, ya saurari Alƙur'ani saurare mai kyau tsawon lokaci. Ya ce kai, Wallahi wannan zancen ya wuce zancen ɗan adam. Na zauna da mawaƙa kuma ni mawaƙin ne, amma ban taɓa jin mawaƙi mai irin wannan zancen ba. Na zauna da bokaye ko ban taɓa jin boka mai irin wannan zancen ba. Kai hasali dai kunne na bai taɓa ji mai irin wannan zancen ba. Wannan ɗinnan mai wannan karatun lalle ne ya kasance manzon Allah. Don haka ya musulunta ga hannun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ya samu shirkai suka shiga cikin farautar shi, ana neman shi a kashe. Ganin haka sai koma cikin Ka'aba ya laɓe tsawon wata ɗaya bai fitowa. Sai ya kaikaici lokacin da ƙafafuwan mutane suka ɗauki, sai ya taka ya laɓaɓa ya je ga rijiyar Zamzam ya kwaɗaɗi ruwan Zamzam ya koma cikin Ka'aba kuma ya ɓoye har tsawon wata ɗaya. Ran da ya cika wata ɗaya sai lissafa, wata na ɗaya fa ban sa wani abinci a bakina ba in ban da ruwan Zamzam. Ya ce to bari in fito, ga alama ƙila da ƙyar zan iya makaina kenan, wanda ya wata ɗaya bai ci abinci ba anya zai iya tafiya? Ya ce ko da na fito hasken rana na buguna, na dubi jikina sai na ga jikina na walƙiya, na yi ƙiba har fata cikina ma ta kwanto akan cibiyata. La haula wala quwwata illa billah. To mutanen Makka da kafirai ma na kowane lokaci sun shahara wajen kawar da kai ga kiran da ake musu. To abin mamaki wallahi wannan lokacin ba kafirai ɗaya ba har da musulmi. Kana kiran su ga hanyar Allah, su daina ayyukan da suke aikatawa na sabo su dawo su bauta ma Allah. Amma da yawa daga cikinsu sai su kawar da kai. Wani ma ɗauka yake talauci ne ko kuma rashin wayewa su ne suka sa ka aje ayyukan da kake yi ka zo kana kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. La haula wala quwwata illa billah. To wallahi ba wannan bane. Abin da ka karanta ne ya tsoratar da kai, kake ganin ba za ka iya kai ka yi aiki kai kaɗai ba, lalle ne ka kiri ‘yan uwanka domin su gyara. Amma in ba haka ba sai ka koma kai zaman ka ka kyale mutane. Hadisi a Sahihul Jami, hadisi na 1267, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran mutane su fa yi ƙoƙari su yi aiki domin lahirarsu. Ita kuma baina aidikum ko su yi ƙoƙari su yi aiki domin lahirarsu. Wallahi akwai wasu miyagun bala'u'a da za su faru a duniya waɗanda za su riƙa hana ma mutane bautan Allah. To kai gaggawa ka yi aiki na gari tun gabanin bayyanar waɗannan bala'u'an. Ya ce badiru bil a'mal, ku yi ƙoƙari ku yi gaggawa zuwa ga aiki na gari. Fitanun ka qita'il lailil muslim, ya ce gabanin bayyanar wasu fitintinu waɗanda suka yi kama da yankin dare wanda yake mai duhu. Mun san yankin dare ko? To yankin dare mai duhu haka waɗannan fitintunin suke. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. A cikin waɗannan fitintinun mutum yana wayuwar gari yana mumini, ko da aka yi asuba da shi aka yi sallar jami'i, amma ko da ake maretuwa ya fita addinin musulunci ga baki ɗaya kuma kafiri. Ya bi udinahu bi ardin min ad-dunya. Me yasa haka? Lokacin kwaɗan duniya zai yawa, zai sayar da addini ne da wani ɗan kaya na duniya wanda yake kalilan. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. A wani hadisin da Imamu Muslim ya zo da shi a cikin sahihi nashi, hadisi na 2128, Imamu Ahmad a Musnad nashi hadisi na 8650, Imamu Ibn Hibban a ainihin sahihi nashi hadisi na 7461, Abu Ya'la a Musnad nashi hadisi na 6690, Imamu Al-Baihaqi a Sunan Al-Kubra hadisi na 377, da dai sauran malaman da suka zo da wannan hadisi daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari saboda irin sakacin da za a samu, yace za a wayi gari a samu sinfani, wasu nau'o'a na mutane guda biyu. Yace min ahalil nari, waɗannan dangogan na mutane biyu ‘yan wuta ne. Yace sai dai lam arahum, ni dai ban taɓa ganin su ba a lokacin annabi ba su.
Waɗannan mutanen za su bayyanu ne lokacin da fitintinu suka yi yawa, bautar Allah ta zamo abin da ta zamo, kira ga addinin Allah ya zamo fitina. Mutane za su riƙa kallon kai mafitini ne a lokacin da kake ce musu su dawo su bi addinin Allah. Sinfani min ummati, ya ce min ahalin nari, ya ce sai dai mi lam arahum, ni ban taɓa ganin su ba. Daga cikinsu ya ambaci wasu mazaizai suna riƙe da buloli kamar bindunan shanu, yadribuna bihannasa, suna bugun mutane da waɗannan bulolin. Na biyu kuma ya ambaci nisa'un kasiyatun ariyatun, wasu mataye ne, su dai ga zahiri sun sa sutura, tun da ba zindir suka fito ba, akwai ƙyallen da ke ga jikinsu, amma idan aka dibi ma'ana ta sutura, ariyatun su zindir suke, domin suturan bata wadatar da su da komai ba, bata kare jikinsu da komai ba, bata hana a ga sha'awarsu ba. Kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, su dai sun karkatu kuma suna ƙoƙarin karkatar da wasu. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhud, annabi ya ce kanunsu, alaman da zaka gane su da ita ita ce kanunsu kamar tozon raƙumma. Wasu raƙumma ne ake kira albukhud. Zaka ga an ɗaura kan yayi tozo sosai da sosai, ga gashi ya bayyano, an kulle shi sama. To haka kanunsu suke. Yace la yadkhuluna aljannata, ba su shiga aljanna, wala yajiduna rihaha, kai ko kamshin aljannan ma ba su ji. Fa inna rihaha, ya ce wallahi kamshin aljanna la tujadu min masirati kaza wa kaza, ana fara jin shi ne tun tsawon tafiyar shekara kaza zuwa kaza. Don haka nisan su ya ɓaci ta yadda ko kamshin aljannan ba su ji. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu gyara, mu ji tsoron abin da yake gaban mu da kuma abin da yake bayan mu, mu kiyaye rayuwar mu ta duniya, sa'annan mu ji tsoron abin da za mu haɗu da shi a yinin kiyama. Wallahi yini ne wanda wata rayuwa ba ta fa'idantar da wata rayuwa da komai. Wani sahabi annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kira Bakar ɗan Suwada ya ba mu wani hadisi shi kuma dangane da samarin wannan lokacin, irin rashin tsoron Allah, rashin ƙoƙarin kiyayewa da abin da yake ga kiyama wanda ake fama da shi a yanzu. Sallam ya ce sai ya kunu na sha'an min ummati, za a samu wasu samari a cikin al'ummata, za a samu wasu samari a cikin al'ummata, yuladna fin na'im, an haife su a cikin ni'ima, wa yagzuna bihi, haka ma ciki wannan ni'iman suke karin kumallo, cikinta suke ci, cikinta suke sha, suna nan zaune cikin ni'ima. Himmatuhum alwanu ta'ami wa alwanu thiyab, ya ce babban abin da yake himmarsu, babban abin da suka mayan magaba shine alwanu siyabi, laununuka na tufafi. Wannan ya sa shadda kaza, wannan ya sa menene, wannan ya sa menene. Wa ta'am, wannan kuma ga irin abincin da yake ci, wancan kuma ga irin abincin da yake ci. La haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce ulaika shiraru ummati, ya ce waɗannan samarin su ne mafi sharri al'ummata. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisi Imamu ahli sunna wal jama'a Imamu Ahmad bin Hanbal ya zo da shi a cikin littafin shi na Az-Zuhd. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum, fa ba wasa bace. Lalle ne kai ƙoƙari ka shiryar da rayuwarka, ka yi tsaye akan tafarki nagari. Duniya kuma ka bata baya, kada ta kasance himmarka. Wani mawaƙin cewa yake yi a ya gafilan wal mautu bil qurbi ya tara'u a hammaka mar'an fi maribika ya mara'u. Ya kai wannan rafkanan ne, ga mutuwa tana matsowa, tana kusanto ka da gudu, amma kai babban abin da yake tunaninka shine abinci, wanda daga ƙarshe idan ka ci zai bi cikin makoshinka ya wuce, shikenan. Baka damu da rayuwar lahira ba. La haula wala quwwata illa billah.
La haula wala quwwata illa billah. Wallahi shi ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi da salihai daga cikin waɗanda suka biyo bayansu, wallahi sun kiyaye abin da yake gabansu da abin da yake bayansu. Domin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya, duniyan bata sha mishi kai ba. Shi ko yaushe abin da yake gaban shi shine abin da zai haɗu da shi a wurin Allah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Imam Tabarani ya zo mana da hadisi a ainihin Mu'jam, juz'i na 6, shafi na 160, daga Imran dan Husayn. Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Imran dan Husayn yake cewa wallahi ma shaba'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi yawmin shab'atayn. Yace wallahi Annabi bai taba ƙoshi sau biyu a cikin yini ba. Idan ya ƙoshi da safe ba zai sake ƙoshi ba sai gobe. Idan ya ƙoshi kuma da rana ya kasance bai yi da safe ba, to ba zai ƙoshi da daddare ba sai gobe. Amma dai ya jera ƙoshi sau biyu a yini, Annabi Muhammad bai taɓa yin wannan ba hatta farakar duniya, har sai da ya bar duniya. La haula wala quwwata illa billah. Imamul Muhaddithin Abu Abdullahi ya zo da hadisi a ainihin sahihi nashi, hadisi mai lamba 6459. Imamu Muslim ya zo da hadisin a ainihin sahihi nashi, hadisi mai lamba 2972, daga Ummul Mu'minin Aisha, take ba mu labarin yanayin gidan Annabi, domin ta karantar da mu a gidan Annabi ba duniya aka samu gaba ba, aikin Allah ne kawai ake yi gidan Annabi. Domin me? Domin a samu riba a gobe kiyama. Ta ce kunna lananzuru ilal hilali, mun kasance muna dubi zuwa ga jinjirin wata, thummal hilal, sa'an nan wani jinjirin wata, thummal hilal, sa'an nan wani jinjirin wata. Kun ga wata uku kenan ko? Fama uqida fi abyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama narun, ba a hura wuta ta aza abinci a gidan Annabi ba. A ɗauki kwanaki 60 gidan Annabi ba aza tukunya ba. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Kai hasali ma ran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, kamar yadda yake littafin Sahihu Targhib, wallahi gidan Annabi babu abin da za a ci. Aisha sai da ta sayar da fitilanta da take karatun Ƙur'ani da ita, sa'an nan ta samu abin da za ta ci a yinin nan da Annabi ya bar duniya. Yini wanda musulmi suna cikin masiba. Anas dan Malik ya ce ma ra'aitu yawman aqbaha min yawmi mata fihi Rasulullah. Ya ce wallahi ban taɓa ganin yini mai muni ba kamar yinin da Annabi ya bar duniya a cikin shi. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Imam al-Bukhari ya ƙara mana da wani hadisi a sahihi nashi, hadisi na 2913. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha ke bada labari, ta ce mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda Yahudi. Manzon Allah ya bar duniya alhalin kasancewar sulken da yake zuwa jihadi da shi yana wajen Bayahudi jingina. Babu abinci, ga rashin lafiya, don haka aka ɗauki sulke aka ba Bayahudi jingina. Gidan Annabi Muhammad fa. To mu fa a wannan lokacin, maimakin mu kiyaye abin da ke gabanmu da abin da ke bayanmu, a'a, abin da muke kiyayewa shine rayuwar duniya kawai. Ina za mu samu dukiya, ina za mu sa 10 ta zan 100, ina za mu sa 100 ta zan 1000, ina za mu sa 1000 ya zan miliyan. Allah maɗaukakin sarki shi kuma cewa yake yi, fa amma man taga wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wanda ya girman kai, aka kire shi zuwa ga hanyar Allah bai karɓa ba, wa athara alhayata ad-dunya, ya fifitar da rayuwar duniya akan lahira. Zai iya kashe awa 10, sa'a 20 wajen neman duniya, amma ba zai iya kashe sa'a 2 wajen neman ilimin addini ba. To fa innal jahima hiya al-ma'wa. To shi wannan ya tabbata tabbas wutar jahim ita ce makomashi. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu kiyaye da abin da ya shuɗe na ajalinmu. Idan mun aikata saɓo, mu yi istighfari ko mu tuba zuwa ga Allah.
Sa'annan abin da kuma yake gabanmu na ajalinmu wanda bai zo ba, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun bauta ma Allah a cikin shi. Wannan ita kaɗai ce hanyar da za mu samu riba. Kada rayuwar duniya ta ɗauki hankalinmu, kada rayuwar duniya ta ruɗar da mu, kada kuma mayaudari ya yaudare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa ma ta'atihim min ayatin min ayati rabbihim.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce saboda tsananin kafircinsu, wa ma ta'atihim min ayatin min ayati rabbihim, wata aya daga cikin ayoyin ubangijinsu ba ta zo musu, illa kanu anha mu'ridin, face sun kasance game da wannan ayar suna masu kawar da kai. Duk ayar da aka gwada musu ba ta da amfani gare su. Za su nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada musu aya kaza domin su yi imani. Bancin ya gwada musu ayar kuma make su yi imani, sai ayar ma ta sa su ƙara nutsuwa a cikin kafircinsu. Sun nemi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya roki Allah wata ya tsage, su gan watan tsagagge da idanunsu. Annabi ya ɗaga hannu ya roki Allah, sai gashi sun ga watan tsagaggen shi da idanunsu, amma wallahi wannan bai sa suka yi imani ba. In yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihirun mustamirun, abin da kawai suka ce sihiri ne. Amma kuma sai wasu daga cikinsu suka kawo shawara, suka ce tunda dai Muhammadu ya sihirce mu, in kana saharna fa innahu la yastati'u, in dai har ya sihirce mu to bai samun dama an yi sahirar nasa ya sihirce mutane ga baki ɗaya. Muna da wasu mutane da suka je ƙasar Sham, muna da wasu mutane da suka je ƙasa kaza, a bari su dawo. Idan sun dawo sai a bincike su, shin anya a can ƙasar taku inda kuka je watan ya tsage? Kun ga idan bai tsage ba ashe mu kaɗai ne sihirci. Idan ku ya tsage har a can to wannan fa ba sihiri ba ne, domin ko mutum bai iya sihirce mutane ga baki ɗaya. Matafiyan nasu suka dawo aka bincike su, shin kun ga wata ya tsage? Suka ce wallahi gano muke, mu ma a can inda muke al'amarin ya girgiza mutane, wata ya tsage. Amma me suka mayar da amsa? Suka ce inna sihira Muhammadin kana sihiran mustamira, lalle sihirin Muhammad ya kasance sihiri dogaggiya game ko ina. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi sun ga ayoyi masu yawa tun gabana a aiko Annabi Muhammad, masu nuna cewa Annabi manzon Allah ne, amma kuma wannan bai sa suka yi imani ba. A cikin tafiye-tafiyen da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi lokacin ba aiko shi ba, akwai lokacin da ya bi baffan shi Abu Talib zuwa ƙasar Sham a cikin tawaga ta Qurayshawa. To a duk lokacin da suka kai ƙasar Sham, da yake ƙasa ce ta Ahlul Kitabi, Kiristoci, idan suka kai bayan gari sukan sauka bisa abubuwan hawansu su ɗaure su a daidai makarantar wani malami. To wannan lokacin ma sun zo sun yi haka. Gashi Laraba a lokacin ba su da kima, ba su da daraja. Idan sun shiga a ƙasashen ma za ka ga kallon banza ake musu. To a wannan lokacin ma suna isowa daidai makarantar wannan malamin a bayan gari, sai suka sauko bisa ga abubuwan hawansu, suka ɗaure raƙumansu, sun tako haka sai suka tsinki malamin. Da ce idan suka zo ko kallon su bai, amma yanzu yana hango su sai taso ya rugo. Yana ruguwa ya tarar da su, yana kawowa ya shiga wannan, ya ratsa wancan, ya ratsa wancan, ya ratsa wancan, har ya kawo dab da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akaza biyadin nabi, sai ya riƙa hannun Annabi sama haka. Wa qala haza sayyidul alamina, haza rasulu rabbil alamina, haza yab'asuhu Allahu rahmatan lil alamin. Wallahi wannan shine abin da yake faɗa musu, ya ce wannan shine shugaban talikai.
Kuma wannan shine manzon Ubangijin talikai, kuma wannan shine Allah zai aiko yana rahama ga talikai gabaki ɗaya. Laraba suka ce, don me kace haka? Ya ce, tun inda kuka kamo ga hanya kuna ganin ga itace nan da duk ya kawo sai sun duka sun ga yadda shi. Kun ga shi ya ga ayar amma su ba su lura da ita ba. Abin mamaki, ya ce su tsaya a dafa abinci domin ya ciyar da annabi daga abincin gidan shi. Aka dafa abincin, aka zo da abincin gun Larabawa, da yake mutane ne waɗanda suke cikin talauci, don haka ba so su abinci za a yi ko? Sai suka jaye suka koma can gefen inuwa, shi kuma annabi yana a wannan gefen tsaye. Sai inuwar icce ta janye daga inda suke ta zo gefe annabi ta mishi inuwa. Alhali suna gani tun ba a aiko shi ba, amma bayan aiko shi kuma su ne suka ƙaryatar da shi. Wannan hadisi ne ingantacce, ka duba littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakimun Naisaburi, hadisi na 4229. Sa'an nan ka duba Sunan At-Tirmizi, hadisi na 3620, da kuma ainihin Musannaf na Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba, asari na 36,541, da ainihin Musnadul Bazzar, hadisi na 393. Duka sun tabbatar da haka. Larabawan sun ga haka, amma kuma da aka aiko shi ba su yi imani da shi ba. Bayan aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ma akwai ayoyin da dama da suka gani, amma bai sa suka yi imani ba. Domin ku lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan an gama tafiyar da ake da shi, kuma ya ga ayoyin Allah daban-daban masu ban mamaki, sai aka mayar da shi garin Makka. Safiya ta waye, ya koma a gefe ya tagumi, yana tunanin yadda zai fuskantar mutanen Makka ya faɗa musu a cikin dare ɗaya ya yi tafiya daga garin Makka zuwa masallacin Baitul Maqdis. Gabanin ma ya ba su labarin kuma daga masallacin Baitul Maqdis an je da shi sama. Yana shu sai Abu Jahal ya wuce shi, ya ce, ya Muhammad, ko me yake faruwa? Ka koma gefe ka yi shiru haka, ko akwai abin da ke damun ka? Yi nema annabi tambaya a cikin izgili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi kad usriya bi, jiya fa an yi tafiya da ni. Ya ce, ila aina, ina aka je da kai kuma? Ya ce, ila Baitul Maqdis. Annabi ya bashi labarin an je da ni ne har masallacin Baitul Maqdis. Shi na ya dubi annabi yana taɓa hannu, ya ce, sun ma'azbahta fina, an je da kai masallacin Baitul Maqdis kuma ka waye gari a cikin mu. Ya ce, to amma akwai wata dabara, ka bari in ja maka jama'a sai ka ba su wannan labarin. Ya je ya yi shela, mutane suka taru dubu kan dubu. Annabi ya ba su labari, suka riƙa taɓi suna faɗin, sun ma'azbahta fina, ka je Baitul Maqdis tafiyan wata ɗaya, dawowa wata ɗaya, wata biyu kenan, sa'an nan kuma ka waye gari cikinmu dare ɗaya. Suna fa cikin haka, Abu Jahal ya ce, to a sheƙa faɗa ma Abubakar ga abin da aboki ne ya zo da shi nan. In can da ya kasance na imani da shi, to yanzu kuma ya imani da shi kan haka. Suka tarar da Abubakar As-Siddiqul Akbar, suka ce mashi, kaji abin da Muhammad ya ce, an je da shi masallacin Baitul Maqdis cikin dare ɗaya an dawo da shi. Ya ce, anya ba ƙarya kuke ma annabi ba? Suka ce, tabbas haka ya faɗi. Ya ce, to idan haka ya faɗi, ni na yi imani da shi. Ya ce, na yi imani da shi ga labarin da ke basuwa na sama, wadda ita ce mafi nisa balle Baitul Maqdis. Daga wannan lokacin ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ma Abubakar suna As-Siddiq. Shine As-Siddiqul Akbar, la hawla wala quwwata illa billah. To a daidai lokacin suka dawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ai wanda ya zo ga gari idan aka mishi tambayoyi kan garin zai ba da ansa. To ka zo Baitul Maqdis, za mu yi maka tambayoyi dangane da Baitul Maqdis. Akwai ka zo Baitul Maqdis, za mu yi maka tambayoyi dangane da Baitul Maqdis. Akwai tsofaffi cikin mu waɗanda sun taɓa zuwa masallaci, ka ba mu labari dangane da siffofin shi, ƙofa nawa ke gare shi, menene nawa ke gare shi. Suka matsa annabi da tambaya. Annabi ya ce, ni kuma gane namanta, Ban iya kiyayewa ba don ban lissafa ba. Wasu abubuwan saboda tsawon tafiyan da yawan al'ajabin da na gani a ciki ban iya riƙe su. Ya ce sai na yi tsaye a cikin hijiru Ismail, ga Ƙuraishawa da sauran Larabawa su yi min tsaye, na yi tsuru-tsuru ina kallon su. Ya ce ana cikin haka Ƙuraishawa sun yi tsaye, lalle sai na ba su siffar masallacin Baitul Maqdis. Fajallallahu li Baitul Maqdis. Allah Maɗaukakin sarki yasa aka cicciɓo masallacin Baitul Maqdis aka aje mishi gabana. Fatafiktu ukhbiruhum an ayatihi, na kasance akhbiruhum ina ba su labari an ayatihi game da duk ayoyin da suke cikin masallaci. Wuri kaza ga abin da yake, a buɗe mini ƙofa kaza in ce musu ga yadda yake. Bayan annabi ya gama siffanta masallacin, tsofaffin suka ce wallahi haka yake kamar yadda ya faɗi. Wannan hadisi Imamul Muhaddisi na Abu Abdullahi Imamul Bukhari ya zo da shi a sahihi nashi hadisi na 3886 da kuma hadisi na 4710. Imamu Muslim a sahihi nashi hadisi na 175 ya zo da shi ainihin a hadisi na 172. Sa'annan Imamu Tirmizi a ainihin sunan nashi hadisi na 3133. Ba almara ba ce. Wannan bai ishe su aya ba, suka ce a'a, ai mun aiki tawaganmu kuma a ƙasar Sham. Ka haɗu da su kan hanya, domin suna akan hanyar dawa, idan ka je sai kun haɗu kan hanyar dawowa. Annabi ya ce na haɗu da su. Ya ce na haɗu da su, ga yawan raƙumansu, ga kuma yawan kayayyakin da suke da su, ga yawan irin haja da suka ɗauko. Sa'an nan ga inda suke kuma ƙiyasi za su iso wannan garin zuwa gobe ma. Gari na wayewa sai ga su sun iso da abin da annabi ya faɗi na haja da kuma raƙumma ga baki ɗaya. Amma kuma wannan bai sa suka yi imani ba. Wa ma ta'atihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Wallahi aya ba ta da amfani gare su. Bugu da ƙari, akwai abin da ya faru na al'amarin wata takarda wadda Qurayshawa suka rubuta cewa lalle ƙabilar annabi su miƙa annabi a kashe shi ko kuma a sa musu takunkumi. Za a sanya musu takunkumi na kare tattalin arziki. Dukkanin ƙabilolin Maka gabaki ɗaya suka sa hannu. Su kuma dangi annabi suka ce wallahi ba za su bayar da shi ba. Wannan fa ya sanya babban al'amari. Aka rubuta takardan domin girman alƙawalin ma cikin ɗakin Ka'aba aka bizne shi. Suka je Ka'aba suka bizne shi. Ƙabilar annabi suka ɗanɗani wahala mai yawa. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo iske Abu Talib, ya ce ya Abu Talib, zan baka wani labari daga cikin gaibin da Allah ya sanar da ni. Wannan takardar da suka rubuta, saboda zaluncin da yake cikinta, duk Allah ya kawo wata gara ta canye dukkanin rubutun da yake ciki in banda sunayen Allah da a ciki kawai. Ka je ka ba su labarin haka. Abu Talib ya ce anya ya Muhammad, ya ce ka je ka ba su labari ni na faɗa maka haka. Ya ce idan har ƙarya ne na yadda ku miƙa ni suka shi ni. Abu Talib ya ji ya ce to ga sharaɗi zan ba ku. Idan gaskiyar Muhammad, idan da gaskiyar shi to za a jaya takunkumi, idan kuma ƙarya ne to za mu miƙa muku Muhammad. Mutanen Makka suka yi farin ciki ƙwarai, don ko sun san babu mai iya ba da labarin abin da yake cikin takardar. Aka je aka ɗauke wannan abin, aka ɗauke wancan, aka jaye wannan, aka jaye wancan, duka kayayyakin da aka sanya da masu gadi tsari. Aka janye, aka janye, aka tona takarda, ana budawa babu abin da ya rage cikin ta face sunan Allah. Wannan yayi zama sababiyar aka jaye takunkumin da aka sanya musu. Amma ko bai ishe su suka yi imani ba, babu ayar da ake zo musu da su. To tunda har ba za su yi imani ba duk ayar da aka gwada musu, to annabi Muhammad ai balarabi ne dan uwansu, ya zo da Qur'ani ko wanda yake karantawa suna cewa sihiri. To ai bai buwayi su ba, balarabi na kamar yadda su ma larabawa ne, suna da hikima. Shi kadai yake, kuma sun san bai iya rubutu bai iya karatu ba. Amma su cikinsu a daidai wannan lokaci akwai mutum 16 ma da ya iya rubutu da karatu. To su taru su je su ɗauko hayar ahalul kitabi, a je a ɗauko hayar wasu aljanu A ta yi a ɗebo hayar wasu duk wasu mutane da ake iya ɗaukowa, a zo a taro a yi conference a rubuta littafi kwatankwacin Ƙur'ani, idan dai sun ce Annabi Muhammad ƙarya yake yi. Allah maɗaukakin sarki ce kul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hazal qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Wallahi ko da za a yi taimakekeniya, mutane da aljannu su haɗu, ba za su iya zuwa da littafi kwatankwacin Qur'ani ba. A shekarar da ta gabata na ba ku misalin Musailama, wanda Musailama ya zo musu da ayoyin, kuma Allah ya kawo al'amarin Musailama ya faru ne domin a tabbatar musu da cewa Alƙur'ani gaskiya ne. Musailama ya zo musu da ayoyi waɗanda yake iddiyayi na Ƙur'ani ne. Har ma wata rana Amru ɗan As ya ce a lokacin jahiliya na je na ziyarci Musailama bin al-Habib al-Kazzab. Ce na same shi domin in ji al'amarin shi, shin anya annabin ƙarya ne ko ba annabin ƙarya ba ne? Ya ce muna cikin fira sai nace mishi wallahi Muhammad ɗin na an sauka mishi wata sura, wata ‘yar gajeruwar sura. Ya ce ban taɓa jin ɗumi irin ta ba. Ya ce wa ma za ka wace sura ce in ji Musailama? Ya ce ai ita ce wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sai Musailama yayi shiru tsawon lokaci yana tunani. Can ya ɗaukako kai ya ce wallahi ni ma an sauka mini da tawa sura. Ya ce wace sura ce aka saukan maka? Sai fara ya dibda binta dibda, ina ce saurara saurara, bani da buƙatar wannan. Ya ce wallahi innaka ta'lamu anni a'lamu annaka takzibu, kai ka san na san ƙarya ce kake yi kawai. To an gwada mu'ujizoji ba su yadda ba, kuma ga Qur'ani an ce su zo da iri ne sun kasa. Wanda ya gwada din ma ya zama abin dariya, Musailama bin al-Habib al-Kazzab. Shekaran da ta gabata na karanta mana ayoyin shi ko? Wal mubazzirati zar'a wal hasidati hasda wal zariyati qamha wat tahinati tuhuna wal habizati khubuza was saridati sarda wal laqumati luquma ihmalan wa sanama. Waɗannan duka suna cikin shiriri ta Musailama. Wai Qur'ani ne irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ne yake cewa ina rantsuwa da ƙatti masu zuwa gona suna yin shuka, wal hasidati hasda, da kuma masu zuwa gona su yi girbin wannan alkaman wadda aka shuka, wa zariyati qamha, da wayanda suke anafin shuka alkama, wa tahinati tuhuna, wa zariyati qamha, da waɗanda suke ainihin sheƙe alkama. Bayan an shuka ta an girbe za a sheƙe ko, shine azariyati. To da masu sheƙe alkaman su ɗebe mata ƙasa da kuma ɓawa a fitar da tsalkakakkiyar alkama, wa tahinati tuhuna, da matan da suke dake alkaman su mayar da ita gari, duka Allah ke rantsuwa da su. Wal khabizati khubuza, da matan da suke tuƙa waina da wannan alkaman. Wasaridati sarda, da matan da suke tuƙa tuwo kuma da wannan alkaman. Wallaqumati luquma, da kattin da suke lunƙuma loma. Ihmalan wa sanama, idan sun lunƙuma loman sai su haɗe su yi ƙiba. Haka yake kwaikwayon ayon Ƙur'ani bai yi daidai ba, wanda kowa ya san wannan shirme ne. Lokacin da ya fito na annabin ƙarya, an samu wata annabiya ita ma ta fito, ai su ma mata ba za a kwari su ba, ta ce ita ma ba annabiya ce. Wata rana sun haɗu da Musailama ana canjin ayoyi, ta ba shi ayoyinta ya ba ta nashi. Shine take yake karanta mata wata aya da aka sauka mishi. Alam tara kaifa fa'al, alam tara ila rabbiki kaifa fa'ala bil hubla akhraja minha nasmatan tas'a min bayni sifaqi wa khasha wa amata wa ahya wa ila Allahil muntaha.
Alam tara anna Allah khalaqana afwaja waja'ala an-nisaa lana azwaja nulija fihinna ilaja wa nukhriju minhunna in shi'na ikhraja. Wannan duka suna daga cikin ayoyin da aka saukar mishi. Ga ya dibda ubinta dibda'in, ya ke kwaɗo ‘yar kwaɗanya, lakum tanqin, tana sha muku kai da kuka ita kwaɗo, lalma'u takdirin, kuma kwaɗo bai ɓata ruwa, wala shariba tamna'in, sa'an nan bai hana mu mai shan ruwa ya sha. Ra'a suke fil ma'i wa zambuki fitin, kuma kwaɗo yana da wani style, kai ne yana cikin ruwa, bindin shi na waje. Ga wata aya, wal filu wa ma adraka mal filu lahu zalumun tawilun wal lailu damis wazi'ibul hamis, hadi zuwa ƙarshen surore na shirme. Kun ga wannan ko alama bai daidai da Qur'ani. Qur'anin da malaman jiya da na yau kullum sai ƙara bincike suke, suna samun ilimin da ba su da. Don haka Qur'ani aya ce, shi karan kai ne, shi kaɗai wadda ta isa ta sa a yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗannan kafiran ba su yi imani ba. Kai Musailama da ya kai ga iyakace al'amarin shi ma, ya kasance idan ya ji labarin an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata kaza, to shi ma sai ya aikata irin shi. Don haka labari ya same shi an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tofi a cikin wata rijiya, ruwan rijiyan sun cika har ga baki. Sai ce don wannan ai ƙaramin aiki na ne. Ya kwashi tawagar mutane ya ji da su baki wata rijiya. Wannan rijiyar fa tana da ruwa wadda ya ji, shi kuma Annabi matattar rijiya ce wadda ta yi shekaru babu ruwa, busasshiya, amma ta cika da ruwa har tana bubbuguwa. Shine Musailama bin al-Habib al-Kazzab ya fuskanci mutanen shi, yayi wasu addu'o'i, yayi wasu addu'o'i, yayi wasu addu'o'i, suna kallon me zai faru. Yana tofa tofin shi a cikin rijiyar sai ta kafe. An zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mutum yana iniya, Annabi ya shafi kai ne ya roƙa mishi Allah, halshen shi ya miƙe. Wannan mutumin bebe ne wanda bai iya magana sosai ko? Annabi ya shafi kan shi ya mishi roƙo Allah, wannan mutumin harshen shi ya miƙe. Musailama ya tara mutane, aka zo mishi da wanda ba ko beben ba, mai ina, yana shafar kan shi mishi addu'a, sai mutumin ya koma ma bebi gaba ɗaya. An zo ma Annabi da wasu samari, ya shafi kansu ya roƙa musu Allah ya musu albarka. Ba da jima ba aka riƙa ganin al'amura na albarka gare su. Shi ma ya ce a zo mishi da yara. Aka zo mishi da su, ya shafi kan ɗaya daga cikinsu sai yi sanko. Kun ga duka waɗannan mu'ujizoji ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya shafi kan wani mutum ya ce ya Allah kai mishi tsawon rai. Daga bakin radda Annabi ya shafi kan shi, wannan bawan Allah sai da ya aza shekara 100 sama. Shi ko Musailama ya ce ai wannan mai sauƙi ne. Yasa aka zo mishi da wani mutum, ya shafi kai ne ya ce ya Allah kai mishi tsawon rai, ko da aka waye gari ya mutu. To kun ga mu'jizoji Annabi sallallahu alaihi wa sallam kama daga Alqur'ani har zuwa ga abubuwan da ake gani ga fili ya gwadi, amma babu ayar da ke zo musu a cikin waɗannan illa kanu anha mu'ridina, face sun kasance suna kawar da kai dangane da wannan ayar. Wa ma ta'atihim min ayatin min ayati rabbihim, babu wata aya daga cikin ayoyin ubangijinsu da take zo musu, tadulluhum ala sidqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wadda ke nuna musu gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa kanu anha mu'ridin, face sun kasance game da wannan ayar suna masu kawar da kai. La ya ta'ammalunaha, ba su ta'ammuli da ita, wala yaqbilunaha, ko ba su karbanta, wala yantafi'una biha, ko ba su amfani da wannan ayar ga baki ɗaya. Wallahi wannan shine al'amarin kafiran. To yanzu ko a cikin musulmi akwai waɗanda suke da wannan sifar, babu irin gaskiyar da zaka zo musu da ita su karɓe ta.
Duk abin da ka kawo musu na Alkur'ani ko na hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wadatar da su. Su koyaushe ashabu ara'aita ne, shin kana ganin kaza ko shi kaza ya hanka ce kaza, ana ce maka kala Rasulullahi kana ara'aita. Da ara'aita da manzon Allah wane ne mafifici a gurinka? Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da yake ana nuna mini lokaci yayi, zan tsaya a nan insha Allahu ta'ala, sai kuma gobe sai mu tashi a aya ta 46.
Yau kuma insha Allah a nan za mu dakata, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya saka malam da alkhairi da Allah raman shi. Mu kuma Allah shi ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Da yake akwai tambayoyi tun na shekaran jiya, za mu fara gabatar da su. Mai wannan tambayi yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah shi ƙara maka fahimta. Bayan haka malam, shin ko shina halatta ga mutum shi biya ma iyayensa Makka alhalin shi bai biya ma kansa ba?
Zai biya ma kan shi ne kamin ya biya ma wani. An fahimci wannan? Domin farilla ce gare shi. Ba za ka fara ɗauke ma wani farali ba sai ka ɗauke farali a kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wani a garin Makka yana aiki a hajji. To ba kan shi yake mahajjin ba, wani yake mahajji. Yana labbaika an Shubruma, ya Allah karɓawarka, amma wannan hajjin na yi shi ne ga ainihin wani mutum da ake kira Shubruma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin kai kayi hajjin balle kawa Shubruma? Ya ce bai ba. Ya ce to kawa kanka gabanin kawa wani. An fahimci wannan? Don haka lalle ne ka fara wa kanka gabanin ka fara wa ka ainihin yi ma iyayenka. Idan kujera biyu ce sai ka je da kai da mahaifinka ko? Baɗin Allah ya so sai zamanto mahaifiyan ta tafi. Ko kuma ka je da mahaifiya ita da ammaci, baɗi kuma sai ka tura mahaifin shi kaɗai namiji. Kun ga duka babu laifi ga ainihin aikata wannan. Kuma gashi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga kyautatawa mace ake fara kyautata ma. Idan ka samu kuɗi albashinka na farko da ka fara karɓa, to sai ka je ka dunguna mata tukuna, sannan sai ka dunguna mishi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Mai wannan tambayar shi kuma yake cewa, assalamu alaikum, Allah gafarta malam, menene hukuncin wanda maziyi ya fito masa alhalin yana mai azumi?
To wanda mazi ya fito mishi babu laifi gare shi, bai cikin abubuwan da ke kara azumi. Babu wani malami daga cikin malaman musulunci da ya lissafa maziyi cikin abubuwan da suke kara azumi. Sai dai malamai suna kyamar abin da zai kai ka ga fitowar wannan maziyi din. An fahimci wannan? Saboda abin da ke iya sa maziyin ya fito, babu mamaki zai iya rinjaye sha'awarka zuwa ga yin jima'i. Shine Aisha da take ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbatar matan shi alhali yana mai azumi. Sai ta ce wa huwa amlakukum li irbihi, ya fi ku mallake gaɓar shi, wato ya fi ku mallake sha'awar shi. Wanda ya san bai iya mallake sha'awa kada ya je garin sumbata ya ɗauko ma kanshi wani babban aiki. An fahimci wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Mai wannan tambayar yake cewa, assalamu alaikum, Allah gafarta malam, don Allah ina son cikakken bayani akan waɗannan abubuwan: sallar tarawihi, qiyamul laili da tahajjud. Menene bambancin su, kuma suna iya yiwuwa a dare ɗaya?
To wannan tambaya ce wadda nake ganin kusan ma bara mun karɓa ta. Waton sallar tarawihi da qiyamul layli da tahajjud sallah guda ce. Sunayen ne kawai suka bambanta. Sallan tarawihi qiyamul layli ce wadda ake yi cikin azumi. An fahimci wannan? Don haka babu bambanci. Wanda ya tarawihi ya koma ya qiyamul layli, to sallah guda ce, bancin ya gama ta kuma ya koma maimaita ta. Kaga ya fito da wata sabuwar bid'a kenan. An fahimci wannan? Haka ma ita ake kira tahajjud, babu wani bambanci. Sunan na tarawihi ya samu asali ne daga raha. Abinda an raha ya huta. Lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ja dogayen surori, ta yadda idan aka yi sallama sai mutum ya zauna ya huta, gabani ya tashi aje zuwa ga kuma wasu rakawoyin na daban.
Sai aka riƙa kiranta salatu tarawih, sallar da ake yi ana hutawa. Hadisi ya tabbatu a Sahihul Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Muwatta, Baihaqi, Darimi da sauran littattafan hadisi. Daga Ummul Mu'minin Aisha, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda. Annabi idan yayi wannan tarawihi din bai kara wata. An fahimci wannan? Bai ƙara wata, shikenan ya gama, bai wata tahajjud ta da baya. Haka ma in ba ga azumi ba ne, idan ya rakoyi shi 11 kuma na qiyamul laili bai ƙarawa, shikenan. Da haka duk wanda ya yi tarawihi ya koma tahajjud, to bai sa abin da yake yi na ba. Ya yi azhar kuma ya sake wata azhar, ya ƙara ma adadin sallah yawa ko? To haka ma wannan nafila ce, amma wadda tana da haddi, shari'a ta ce ga yadda ake yin ta, sai ka zarce yadda ake yi. Shi ko Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kai kuma ka shiga gaban shari'a. Don haka wannan kuskure ne da dama daga cikin al'umma suke yi. Mutum yayi tarawihi ya gama yayi tahajjud. Idan har kana so kai ta tsakiyar dare, sai ka ƙi ta farkon daren. Dama Umar ya ce wallati tanamuna abdal, wadda kuke bari can tsakiyar dare lokacin da an wani yayi bacci ma ya farka, wannan ita ce mafificiya. Sai ku jinkirta ta take tsakiyar dare, ta yadda ana gama sallan nan kana komowa gida, Allah Allah kake kai sahur kada alfijiri ya kito. Za a ja Bakara da Ali Imran ila cikin raka'a ɗaya, raka'a farko, a ja Nisa'i da Ma'ida a cikin raka'a ta biyu, ya za a ɗauka ana tafiya haka. An fahimci wannan? To wanda ka sama bai da wannan fahimtar fa, har yau ina kira ga 'yan uwa musulmi, ba abokin gabanka ba ne, ba abokin faɗanka ba ne, kana bin shi sallah yana bin ka sallah. Wannan matsala ce ta fiqhu na addini ta haɗa ku. An fahimta? Kada matsalan fiqhu ta walwala matsalan aqida da ta haɗa ku. Kun haɗu kun yi ittifaki akan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to bai kamata a ce wani sabo abu ya zo ya haɗa ku ba, a ce wani abu ya raba ku, bai kamata ba. Tunda har wannan kalman ta haɗe ku, to ku zamna tare, kuna auren majuna, kuna sallah tare, kuna yin azumi tare, kuna komai tare. An fahimci wannan? Illa ku ci gaba da yi junanku wa'azi, kuna tunatar da junanku, ai wannan hadisi annabi ne, wane ka gyara. Yana cewa ai to ina da wata hujja can, kana ai hadisi annabi ya fi kowace hujja da zaka kawo. A hankali a hankali, kuma kana addu'a gare shi, Allah ka shiryar da wani, wani na ta lurar da shi daidai bai gane ba, Allah ka shiryar da shi. Kada ka zagi shi, kada ka aibanta shi. Wannan zagin da aibanta shi ke kawo saɓani. Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin malaman Qur'ani na duniya, annabi ya ce khuzul qur'ana min arba'in, ku karɓi Qur'ani ga mutane guda huɗu. Na farko ce mai Ibn Mas'udin, ku karɓi shi ga Abdullahi dan Mas'ud. Wani wuri kuma ce man sarrahu an yaqra al-Qur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'hu ala qira'ati Ibn Ummi Abdin. Mai so ya karanta Qur'ani ɗanyen shi kamar yadda Allah ya saukar da shi, to karanta shi karatu na Abdullahi dan Mas'ud. Wani hadisin kuma ya ce kafafuwan Abdullahi dan Mas'ud sun fi dutsen Uhud nauyi a cikin ma'auni gobe kiyama. To wannan Abdullahi dan Mas'ud yake cewa innal khilafa sharrun, lalle saɓani musiba ne. Akan haka ya ajana shi ra'ayi, ya bi ra'ayin Uthman bin Affan, tare da cewa bai yarda da shi a cikin zuciya ba, amma a aikace yayi domin a kauce masa saɓani. Da fatar Allah madauke sarki ya taimake mu.
Tambayar shi ta gaba yake cewa idan mutum ya yi sallar tarawihi, ya yi shafa'i da wuturi, yana iya yin wata sallah bayan su wannan daren?
An gane wace raka'a nawa ya shafa'i da wuturi din? To kaga har yau suna ne na huɗu wannan tarawihi, kuma ana kiranta shafa'i da wuturi, saboda ƙarshen ta zaka ƙare raka'a 11 ne, kayi 10 kayi ƙwara ɗaya. 10 ɗin nan su ana kiransu shafa'i. Abinda ashaf'u shine even, 2, 4, 6, 8, 10, irin wannan awon shi ake kira shafa'i. Wuturi shi kuma shi ake kira odd, awo mai tafiya mara 1, 3, 5, 7. To kayi 10 kayi ɗaya, kaga ga shafa'i ga wuturi. Har yau tarawihi ana kiranta qiyamul laili, Ana kiranta kiyamu Ramadan, ana kiranta tahajjud, kuma ana kiranta shafa'i da wuturi. An fahimci wannan? To idan ka sallace ta bata kai raka'a 11 ba, ya halatta ka cika ta ta koma raka'a 11 din, ko bayan kaya wuturi. Muna da hadisin la witrani fi lailatin ko? Wannan hadisin bai hanawa, domin annabi ya yi horo kuma ya yi bayan ya wuturi kuma ya tashi ya sake mai da wani wuturi ya cika wancan, sannan ya sallati kuma ya sake wani wuturi. Ana iya ayi wannan. An fahimci wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, don Allah menene hukuncin addu'ar suna da wankin ango musulunci a musulunci? Saboda wasu malamai suna cewa biɗa ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, kuma waɗansunsu suna yi a masallaci alhali Annabi bai yi ba a cikin masallaci. Don Allah menene gaskiyar lamarin ga?
Wato a bisa gaskiya wannan matsala ce wadda mutane suka kasa su gane. Akwai bambanci tsakanin abin da ake kira bidi'a da kuma abin da ake kira al'ada. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Idan an ce bidi'a shine abin da ka kirkiro ka sanya shi a cikin addini. Idan an ce al'ada kuma abu ne wanda mutanen ku kawaye gari ka same su suna aikatawa ba tare da suna ganin addini ne suke yi ba. Wanda ya yi zanen suna, taron suna, yana ganin wani addini ne yake yi, to wannan ya yi bidi'a. Wanda ya yi shi yana ganin al'adar garin su ci yake yi, wannan bai bidi'a ba. A Shekul Islam Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa a juz'i na 22 shafi na 292 yana cewa al'aslu fil adati wal mu'amalat, yace al'ibaha. Asali ga duk al'ada da ka gana yi a doron ƙasa halalci. Idan ka je ka samu inyamurai na al'ada halalci, Yarbawa suna yi halalci, Hausawa suna yi halalci, duk mai al'ada a doron ƙasa halalci. Sai fa idan al'adan ta zo ka cokar ta ƙaryatar da wani abu da shari'a ta gaskatar, ko kuma ta kawo haɗuwar mata da maza misali, wani abu da shari'a ta haramta, to sai mu ce wannan al'adan ta ci karo da shari'a, don haka ba bid'a za mu kira ta ba, haramun. An fahimci wannan? Don haka malamai suka ce babu bid'a a cikin al'ada sai dai haramun. Da fatar an fahimci wannan. Annabi ya iske mutanen garin Madina a yayin aure, in za a kai amarya mata sai sun yi waƙa, waƙa kai amarya. Amma mutanen Makka su ko ba su saba da haka ba. Aure ya haɗu tsakanin mutumin Makka, mutumin Madina da wata mata daga cikin muhajirun. Don haka su Aisha an shirya da sauran mata za a ɗaukan amarya a kai. Sai annabi ya kira su ya ce to me kuka ɗan shirya musu? Suka ce ya Rasulullahi da muka saba. Ya ce a'a, kun san mutanen Madina mutane ne masu son 'yan waƙoƙi da wasanni haka. Idan za ku kai musu amarya ku yi musu al'adar su mana, ku ɗaya musu waƙa. Har annabi ya wata waƙa mai daɗi. An fahimci wannan? Ya ce ku rera musu wannan waƙar sai ku kai musu amarya, kada ku kai musu ita kamar gidan mutuwa. To kun ga annabi ya kiyaye musu al'adar su ko? Don haka akwai bambanci tsakanin al'adar mutane da abin da ba al'ada ba. Da fatar an fahimci wannan. Tare da cewa ma akwai wasu atharai cikin littafin Adabul Mufrad na Imam Bukhari, to ba zan su ma in yi amfani da su ba. Amma da abin a ce mutane ma sun ɗauki shi addini ɗin, suna kuma amfani da wancan asarin, ba za ka kire shi bid'a ba. Domin aikin da sahabi ya aikata cikin sabon annabi, in dai kai kayi karatun bid'a cikakken karatu, aikin da duk sahabbin annabi yayi ya wuce a kira shi bid'a. Saboda an yi ittifaƙin sahabban annabi babu ɗan bid'a ko guda a cikinsu, ko babu wanda yake aikata bid'a, sai dai a yi kuskure. Kuskure kuma annabi Adam ma yayi ko? Yake faɗin rabbana inna zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kaga shi da kanshi yake tabbatarwa. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye da wannan. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
Wannan tambayar shi yake cewa tambaya ta anan shine don Allah ina neman ƙarin bayani game da Dujjal da aka ce an haifa a ƙasar China.
To da yawan mutane dai suna shiririta kawai dangane da matsalan Dujjal.
Na san mai ta karance-karance kan matsalar Dajjal ko? Kuma nika yi amfani da dama ta tunatar da mutane kamar yadda annabi ke yi. Idan ya karantar da abu yau, ko ba mamaki idan dalili ya sake maimaituwa sai ya sake karantar da su shi. Haka za ka ga kissa guda ana maimaita ta wuri uku, huɗu, biyar a cikin Ƙur'ani, domin mutum ya kasance mai yawan mantuwa. Ba mamaki wani lokaci kila ya zamanta mu sake ɗan biyowa sama sama kanta mu wuce. Amma dai Dajjal ɗin da ake cewa an haifa a ƙasar China babu wani tabbaci kan shi. An fahimci wannan? Ɗumi ne na mutane mahi yawanci. Aka ji an zo da hotuna ana cewa wannan Dajjal ne, an haife shi a kaza, wannan kaza ne. Yawa yawan ɗumumuwan jita-jita ne kawai. An fahimci wannan? Shi kuma na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kila wa ƙala. Annabi ya yi hani ga jita-jita. Imamu Malik ya ce bai zama shugaban da ake kwaikwayo da shi iza haddasa bi kulli ma sami'a. Idan ya kasance duk abin da ya jiyo na jita-jita yana ba da labarin shi. Wanda ya ce Dajjal ne sai ya kawo shi ya aza shi ga hadisan annabi ya auna shi, ya yi daidai da hadisan. Idan ya yi daidai Dajjal ne, idan bai daidai ba fa to ba Dajjal ba ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Tambaya ta ƙarshe ke cewa Allah ya ƙara ma mallam yarda da lafiya. Don Allah malam, ina son ƙarin bayani akan bayanin da ka yi jiya akan maganar sallah idan mutum ya samu raka'a ɗaya cikin jam'i, yadda zai cika sauran.
Wato sallar magariba ce, ne ce idan ka samu raka'a ɗaya tare da liman, wannan raka'an ka sa a cikin zuciyarka kamar ka yi fatiha da sura bayyane ne. An fahimta? Kada ka ɗauka ba ka yi fatiha da sura ba, ka ɗauke ta sallah ce da kai fatiha da sura a bayyane. Sa'an nan sai ka je zuwa ga raka'a ta biyu, ita ma ka yi fatiha da sura bayyane ka zauna. Sa'an nan ka je ga raka'a ta uku ka yi asirce, fatiha asirce ka zauna. An fahimci wannan? Wannan shine abin da mafi rinjayen malamai suka tafi a kan shi. Sai dai kuma Ibn al-Qasim ya zo da magana a littafin Mudawwanatul Kubra daga Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, cewa a'a, lalle zaka dai cika sallar ne aikace, amma wajen ranka, wajen karatunka zaka ranka ne. Bi ma'ana wajen aiki zaka ɗauki raka'an da ka samu da liman raka'a farko, ta biyu kuma ka ɗauke ta ta biyu ka zauna, ta uku ka ɗauke ta ta uku ka zauna. Ba za ka rama waccan da ta kucce ma kan miƙe ba. Amma wajen ƙira'a fa, to ba ƙira'a gaba za ka yi ba, da raka'a farko za ka ɗauka ƙira'a, sai ka yi ƙira'a raka'a farko da baka samu ba da kuma raka'a ta biyu. An fahimci wannan? Wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayoyin Imamu Malik. To sai dai mafi rinjayen malamai sun fi rinjayar da waccan na cewa fa'atinmu, ku cika sallan ku ba tare da kun ranka wani abu ba, abinda kuka samu shi a farkon sallar ku sai ku ida cika ta, ku kammala ta kawai. Allah madaukin sarki ya taimake mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.